Mata, ku ji ni, abu na gaba, ki zamanto mai shagwaba. Ki zamo mai shagwaba a wajen mijinki. Ki riƙa mishi shagwaba. Yanda yaron ki ɗan shekara 2 zai zo yana miki shagwaba, ni mommy, ni zan yi kaza, ni zan yi kaza, ni mommy, ba gaira ba dalili, shagwaba ga yana. To ki zamanto mai shagwaba a wajen mijinki. Mu maza muna son shagwaba. Kina jin wannan? Ki zama mai shagwaba a wajen mijinki. Abin da bai taka kara ya karya ba ki zo kina mishi ɗan koke-koken abin nan, kina ɗanya ɗaya, duk girman kanshi, duk fushin shi. Idan kina wa mijinki shagwaba, za ki samo kanshi. Maganin mallakan miji kenan. Shagwabar kuma tana da reshika, sannan kuma tana da ƙa'idoji, tana da dokoki. Shagwaba ana yin ta ne lokacin da babu yara, yara sun tafi makaranta ko kuma ke da shi a ɗaki. Wannan shine kusan dokokinta. Sannan matakanta na gaba zai zamanto miki duk lokacin da za ki yada kanki ko za ki yada hannunki, to ya zamanto a jikin mijinki. Kwanaki na gaya muku, idan miji ya dawo, a yi hugging ɗin shi, ki hugging ɗin mijinki, ki sumbace shi a bakin shi ko a kumatun shi ko a goshin shi. Wallahi mun bari, mun bari an bar mu a baya. Wannan duk wasu ababe ne da musulunci ya tanada mana, sai muka bar mu wasu suna yi, har mu je mu siyo fim ɗinsu mu sa mu ta kallo. Sai gwanin kallon fim,